Alamomi guda shida da ke tabbatar da cewa kana da farin jini, ko in ce mutane suna son ka. Kuma idan haka rasa guda uku a cikin abubuwan da lissafo fa, to sorinka. Za mu iya cewa da kai da farin jini, ko in ce da ke da farin jini, kun saba lamba. Na farko, yara suna son ka, wato yara ba su jin tsoro su zo su yi wasa a kusa da kai, kuma su zauna a waje da kai, ko kuma su zo wajen ka. Duk inda yara suka ka suna murna suna zuwa wajen da kake, to fa kai mutum ne mai farin jini. Na biyu, ɗaukar ido, ma'ana ɗaukar idon mutane. Duk inda ka shiga fa, da ka haɗa kai za ka kana yawan haɗa kai da mutane ana kallon ka. To in dai mutane suna yawan kallon ka fa, to fa kai mutum ne mai farin jini, ko in ce ke mutum ce mai farin jini. Na uku, idan ka je waje za ka ga hankalin mutane ya tattara ya dawo kanka. Wato kana taka kafa a waje za ka ga energy ɗinka ya attracting ɗin mutane, kowa hankalin shi ya dawo kanka, ana so a yi magana da kai, kowa yana so ya hulɗa da kai fa. To wannan yana tabbatar da cewa kai mutum ne mai farin jini, Allah ya baka. Ko in ce Allah ya baki. Ki gode Allah, inda hali ki sai kuli kuli ki sadaka. Sai na huɗu, mutane suna yawan son mu'amala da ke ko da kai. Kullum ana kama ki da laifin kin ƙwace wacce ƙawayenta, a'a kin snatching ɗin saurayin wance, kai ne ƙwace wani abokan ko kuma kai snatching ɗin budurwar wani. Ba laifinka ba ne ba, Allah ne ya maka farin jini. Kuma ba kuke zuwa ku yi cusa kai a wajen mutanen nan ba, kawai daga sun ku so ɗaya za ga sun dawo sun manne muku. To wallahi ba laifin ku ba ne ba, Allah ne ya muku farin jini, ku gode wa Allah. Kada ma ka jawo shi dan kana ƙwace wani budurwa ko ka ƙwace wasu abokansu, Allah ne ya maka farin jini, ka gode wa Allah. Sai na gaba, kuna zaune da mutane lami lafiya, baka musu laifin komai ba, basu ma laifin komai ba, kawai sai ga sun fara jin haushin ka, ko kuma sun daina ma magana, ko kuma sun daina maka wasu abubuwa. Kai kuma ka san baka musu komai ba, to kada ka tada hankalinka fa. A bar ce ta motsa, suna jin haushi, Allah ya maka wata baiwa ko wani farin jini su ba su da shi. Da haka jinya jikin kada ran kada hanka kama bakinka. Lokacin za ga idan kuɗi ne, waya mai tsada ne, kaya mai tsada ne, komai ba sun fika, amma za ga mutanen da ke tsaka jikinsu fa sun fi so su yi mu'amala da kai akan su fa. To kada ka jawo shi, Allah ne ya maka farin jini, ka gode wa Allah. Sai na shidan, ko in ce na ƙarshen, mutane suna yi maka shishigi da cusa kai, faɗi ba a tambaye ka ba. Ka da mutum ya dinga gaya maka labarin da bai shafe ka ba, kuma yana ƙoƙarin dai kawai dan dai engage ɗin kuna magana da shi fa, to gode wa Allah, Allah ya maka farin jini. To ba abin tambaya a nan, shin kun samu guda uku ko ba ku samu ba? Shin kuna da farin jini ko ba ku da farin jini? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.